Ina ganin Malam Salisu ya samu shigo. Assalamu alaikum, Malam Salisu.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, akramakallahu.
Barka da samun shigowa.
Yawwa, barka ka dai, akramakallahu.
Muna maka sannu.
Wallahi network yana ta ba mu matsala, amma alhamdulillah yanzu insha Allah zai yi.
Ai wallahi. To bi idnillah da insha Allah za mu yi ƙoƙari mu samu ko da minti 30 ne, da yake yanayin lokaci da kuma gashi tun ɗazu muke kusan an fi kusan minti 40 dai za a ce muna jira.
To na'am. Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne sosai.
Kuma Salisu, a gurguje, yani karin ɓata lokaci, in ce so da yawa mutane sukan tambaye ni, suna ce min shi wannan Salisu Abba Salisu din yaro ne ƙarami ko a babba ne, shekarun na suna da yawa amma ƙaramin jiki ne da shi.
Muna kuma ba masu
Me za ka ce musu yau? Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Lalle kam, to aka kalla wata tambaya dai kan gaskiya dai shi dai a taƙaice dai zan dan ba da takaitaccen tarihi na domin masu kallo sai su yanke hukunci da kansu.
Na'am. Sai hukunci ko? Na'am.
So ni dai sunana Salisu Salihu Umar. So amma a wurin makaranta da kaza kaza wanda na taɓa ba da wannan tarihin, sai na kira na da Salisu Abba, Salisu Abba Salisu. Dalilin haka kuwa shine saboda mahaifina a yawanci a unguwa mutane suna kiran shi da Abban Salis. So mu kuma lokacin da aka samu a makaranta aka kira mu da wancan sunan, ni an kira ni sai in ce a ni ba sunana ba kenan. Ni sunan babana Abba Salisu.
Na'am.
Nake gaya musu haka, sai sunan babana Abba Salisu. Da haka har malamai ma su ma sai suka saba, sai aka cire mun wannan Salisu Salihu Umar din, sai ake sa mun Abba Salisu.
Ya salam.
Amma mahaifina sunansa Arama Malam Salihu sunansa. To an haife ni a unguwar Gwale da ke nan cikin birnin Kano, 'yan Alewa.
Ya Na'am.
Yawwa, a 19 ga watan 7 shekarar 1988. Yawwa, ma'ana 1988.
1988.
Ma'ana ala 1988.
Da 88. Shekara nawa kenan?
Yawwa. Wasu masu kallo sai su yi wa kansu hukunci.
Hey, mu je za su yi hukunci, na ganin za su rubuto ma a cikin comment su ce maka ai ga. A kaji ma wani yana na ga ya rubuta Malam Salisu Ango kenan, kai aure ma kenan.
A Allah ya taimaki a karmata ba. Ba sa su Salisu Abba ko in ce gobe
A ina ganin lalle ashe sun san kama suna nan suna fallasa ka yanzu a cikin tattaunawa ne.
Allah ya taimaki a karmata ba. Ai na kallo malam, ai suna ta cewa ango ango ango. To alhamdulillah dai shi Salisu ya angwance wata 2 baya da suka gabata a cikin watan 8.
Ya salam, ya salam, ya salam. A ga wani ma ya rubuto, wani ya rubuto ya ce kana da yanzu kana da shekara 32.
Da 9 ga watan 8.
Ya yanke 32.
30 da nawa? Kai, wannan rintan shekaru wannan aka rawa kallon. So dai na yi makaranta
Masha Allah. Na'am, Malam Salisu.
tun muna ƙanana haka muka dawo nan Ɗorayi Ƙarama da ke nan ita ma birnin Kano ɗin. Yawwa, wanda na yi karatun Alƙur'ani a gaban mahaifina.
Ya salam.
Daga nan kuma ka san a lokacin daidai shekarun da ya kamar yadda wancan ya ɗan bayyana cewa da ɗan dama. To a wancan lokacin kusan zaka ga cewa ana irin karatun makarantar allo haka. Wanda na imposin mahaifina cewa lalle lalle ni ma ya kamata a kai ni domin in ɗan huta da aike-aike da ake yi a cikin gida, domin a wani lokacin kusan ni ne babba. Domin ni ne na uku a wurin mahaifina.
Ya salam.
Yauwa, so aka dai kai ni wani gari can Sobawa a Zaria, wanda yake Soba Local Government a cikin jihar Kaduna, wanda na shekaru a nan.
Eh.
Allah cikin iko ne kuma na dawo gida. Daga nan kuma na kama karatuna na primary school na gama, na kuma yi secondary nan primary Ɗorayi Special, Ɗorayi Karama Special Primary School, ita na gama.
Masha Allah.
Daga nan kuma na tafi Abdullahi Bayero College of Quranic Studies, wacce ake kira da kulliya.
Ma Salisu, afwan, kafin mu je can, a firamare ɗin da ka je, ba a ce ka yi
Na'am. Na'am.
ƙarami sosai ka shiga aji ɗaya a firamare ba?
Ai to ai a wannan lokacin
A nan cikin masu taliki ma rubutu an ce ka kai shekaru 38. Wani hukuncin da ya yanke kenan, ko in ce wata.
Wannan ya kamata a kai shi kotun tafi da gidanka, ya kamata a kai shi a mai hukunci na musamman.
Ya ɗiba da yawa, ko in ce ta ɗiba da yawa kenan.
Ya gaskiya ya ɗiba da yawa wannan. Wannan ya kwashe mai rabi da shekaru, rabi da kwata shekarun da zan yi a duniya. Duk da dai ni insha Allah ina sa ran zan shekara 200 haka ko 300 haka da ɗan wani abu.
Ya salam. Sai balle ba mu labari man sasu ba ce kayi ƙarami da shiga ajin farko a primary ba?
Wallahi to ni lokacin da aka kai ni, sai saboda ka san kamar yadda na yi makaranta allo kuma Allah ya yi cikin ikonsa na haddace Alƙur'ani a wannan lokacin.
Masha.
So da na dawo malaman yawanci dukkaninsu sun sani. Sai aka ce to ai ni na ni ya tsallaken aji aka mun ma. Duk da ƙarancin jikin an gama ɗan mitsi, sai aka ce to ni ba zan yi aji ɗaya ba ma. Ko sai aka kai ni aji biyu.
Ya salam. Masha.
To da aka kai ni aji biyu ba a daɗe ba aka ma bani kuma monitor. Aka bani monitor, muka gama aji biyu successful, muka zo muka yi aji uku, muna aji uku a nan to ina monitor, to ka san prefect irin na primary a wannan lokacin sai su dinga shigowa suna abin da bai kamata ba. Dan ina iya tuna wani ɗan ƙaramin yaƙi da muka gwabza da wasu daga cikin prefect a wannan lokacin. Ina da ɗan ƙarancin shekaru, tana gani na ɗan misisi haka da
Ere kamata ka iya ne kenan.
Eh yauwa, to suna gani na ɗan ƙarami na sa aji an yi shiru, kawai ta zo sai wasu suka yi magana, ina magana, sai kawai sai ta kama irin wane ne suke surutu a baya kaza kaza da sauransu. To bata san ni ne prefect, ni ne monitor din ba a aji. Ta zo ta yi ƙoƙarin za ta dake ni, da kuma ka san da ɗan yarinta a lokacin. Na gaya za a yi mace ta dake ni. Kuma a lokacin muna ganin gaskiya mu maza ne a aji, abun kunya ne ga maza da mata a cikin aji da kaza kaza da sauransu. So dai ne ta irin abin da ake kira ta maza ne wani yunkuri, doguwa ce sosai, babba sosai, ta yi kusan biyu na. Cikin ikon Allah na yayi ni ta je na maka ta da ƙasa haka ne a cikin aji, ɗalibai aka ta iyo, to dama tana ɗan takura musu a wannan ɗin. To dai haka dai aka ta.
Ka ce ashe
Kadariya dai ta
kenan ba sa tunkaran ka da wata manufa haka wadda bata dace ba.
Gaskiya ne.
Dan Malam Salisu, yanzu a matsayin ka na kana cikin aji kana matsayin monitor kuma, so da yawa za ka samu dai da kai yanayin jikin naka ƙarami ne, to za ka samu wanda suka fi ka girman jiki haka. To ya aka yi kai ƙoƙari ka cewa ka iya samun kai ka iya control ɗin ajin naka, yani kasa ko in ce ka samu wanda suka ringa yi maka tawaye a cikin aji saboda yanayin jikin naka?
To wallahi dai gaskiya ni ka san da yake shi shugabanci, ni ba ni na tsaya ina abin nan ba, kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa wanda duk aka mutane suka ga ya cancanta suka zaɓe shi aka ce zama shugaba, Allah zai taimaka masa. So ni kaga cikin ikon Allah gaskiya ban samu wannan kalubalen ba. Kusan dai yan aji na supporting ɗina suke daga kan maza har mata. Kai hatta yan ajin B ɗin mutum da A ne da B muke, hatta yan B ɗin mu idan ana abin da bai kamata ba, monitan wannan lokacin zai kira ni. To in na zo na yi magana daidai da ƙarancin shekaru na da waye, Allah ya bani hikima ta yadda zan yi ko da ɗan barkwanci haka zan ɗan yi wasa wanda suka ɗan fi ni girma suke manya. Ai ko ya kamata mu da muke mu ne in mun yi ba daidai bai kamata a ce ko kun tsawatan mana, amma ku kuke yi haka haka dai hikima da waye sai kaga cewa mutum ya nutsu, kuma in ya gani sai kaga mutum ya ko da yana abin da bai kamata sai kaga ya nutsu. Hatta ma cikin prefect da suke lokacin, alhamdulillah ya sa na samu haɗin kai a wannan lokacin.
Sai man Salisu, ka gama sakandare ka je ka ce ka je legal ne ko ina? Ka ci gaba da karatu?
A'a, na yi Abdullahi Bayero, a nan na yi junior secondary. Daga nan kuma na tafi CQS Ayagi, College of Quranic Studies Ayagi. A can na je na yi senior, na yi SS1, SS2 da SS3. Na gama a shekarar 2000, 2011. A na 2011, shekarar 2011 muka yi graduation a wannan lokacin. Da 'yan ajin mu. So daga nan kuma na ɗan tsaya dai, ka san an ce ɗalibi, so da ɗan kuma zilli na karatu da abin nan da sauransu. Sai muka ɗan dinga bin bibiyan malamai haka wanda mun yi karatu a wurin malamai irin manya na nan jihar Kano, musamman babu malamin mu da muka ɗan wannan farko dai mahaifina dai shine malamina, wanda a gun shi ne duk irin ƙananan littattafan nan na su Ahalari, su
Su Izziya, su Ashmawi.
Su
Su risala.
Ahkam, su waye, duk a wurin mahaifi na fara yin su wannan abin na wannan littattafan. So daga nan kuma na tafi na yi karatu a wurin Dr. Kabiru Muhammad Kofa. Sai kuma akwai irin su Malam Mama Darma, wanda muka ɗan yi karatuka har da kutubu sitta dai muka ɗan fara a wurin shi, karatun shi da ake na kutubu sitta, da su wani Malam Hamza da su marigayi Malam Jafar, Allah ya ji kansa. So duka mun yi karatu a wurin su. Kuma daga nan na ɗan ɗau lokaci haka dai har zuwa ga shekarar 2013, wanda a cikinta ne na tafi ƙasar Sudan domin in yi karatu.
Ya aka yi ka samu daman zuwa karatu ne daga zuwa Sudan, ko a kawai ka fito ne ka je ka gwada sa'arka a Sudan ne?
Wallahi to ni asali lokacin da na gama, muka gama secondary a wannan lokacin 2011 kenan, result ɗinmu ya fito da sati 2, sai na samu admission a Suriya, a ƙasar Suriya a lokacin. Eh, so lokacin ina ta ƙoƙarin zan tafi, har ma mun tura visa a lokacin, sai kuma wannan rikici na ƙasar Suriya ya fara haka. Ya fara. Akwai wani da yake a gare ni, Aminu, yana ce yana karatu a lokacin, sai ce ma to ai kai tunda ka gama makaranta ya kamata kawai ai ka taho mu ne a nan, tunda ƙasa ce da ake karatu a aji gaba ɗaya mu ba mu wuce mu 10 wani abu ba, muna digiri, ga malamai kaza, ana irin dai kwaɗaita mun zuwa wannan ɗin dai. Kuma alhamdulillah dai gaskiya ni tun da farko ni buri na shine in zamanto professor akan hadisi.
Ya salam.
So kuma sai ce min kuma za su iya bani hadisi. Dan abin da ya jawo min ma jinkiri, ya ƙara jawo min jinkiri ban ma fara karatun jami'a a Najeriya ba bayan mun gama, shine me, saboda duk jami'ar na Najeriya a wani lokacin na yi bincike ba sa yin karatun hadis su yi digiri, sai dai diploma a legal.
Ko kana son dole sai ka samu jami'ar da take da tsangayar hadisi saboda ka zan professor.
Yawwa, ina so in zama professor akan ilimin hadisi. So ana nan dai mun tura visa a Suriya, embassy na Suriya su ce mana mu dan dakata sai nan da sati 2 ana sa ran abin zai warware, nan da wata ɗaya aka koma wata 2, wata 3. So muna cikin wannan yanayi din. Yawwa, to muna cikin wannan yanayi din sai akwai wani Malam Awal Garan Gamawa. Sai muke hira da shi, sai ce a to kai ka tafi Sudan mana. Sai na ce Sudan? Sai ya ce eh, ka tafi Sudan zaka samu karatunka normal, gashi gashi kaza, kuma akwai jami'o'i da suke
yin irin kace irin Sudan ɗin nan, ko kana jin wani labari wani mara daɗi ne akan Sudan? Kana jin tsoron zuwa Sudan?
Wallahi ba haka ba ne, ba tsoronta nake ji ba, kawai dai abin da yasa ban wannan ba, a farkon samun admission da ne a can Suriya, wanda sai na ce to kuma ina so zan je Egypt, tunda an ce Al-Azhar suna ilimin hadis, suna da kulliya ta hadis Al-Azhar. So kuma Sudan gaskiya ni na san ta tun ina yaro, domin kakanmu Allah ya ji kanta, mahaifiyar babanmu, Allah ya gafarta mata, ta yi wannan tafiyar kafan da ake yi na zuwa aikin hajji. Ta yi tun suna yan mata, wanda ta rasu kusa ina tunanin shekarar ta 137 Allah ya mata cikawa. To tun suna yan mata suka yi wannan tafiya din, tun a wannan lokacin tana ba mu labari idan wasu suka tafi to sai sun dawo, sai a ce to wanda za su tafi baɗi za su yi aikin hajji baɗi, to in su harraka. Sai a gaggayyato 'yan mutanen ƙauyukan ƙauyukan, sai a ce to sai a naɗa musu jagora sai su tafi. To ta tafi a wannan irin yanayin, to sun zauna a nan Sudan a wasu wurare dai zango zango ɗin nan dai da ake cewa na ake zama a huce. So ta ɗan babbani labarin su Omdurman ne, na san Omdurman a wannan lokacin, Omdurman Fulata, tun da Fulata
a bayani amma ba santa a zahiri ba.
Yawwa, na santa a bayani, ban santa a zahiri ba, sai kuma a labarai da muke ji.
Tai man Salisu, duka ya ake ka amince ka zo Sudan ɗin? Ka samu abin da kake, yani ka ji cewa akwai abin da kake nema din wanda kana son ka yi karatu a ɓangaren hadisi?
Eh gaskiya ko da Malam Awal Garan Gamawa ya ce mun lalle lalle in tafi din, to ni ban bashi amanna ba kawai kai tsaye. Sai ya ce kawai sai tura da sunana a wani lokacin Jami'atul Qur'an da take Madani. Sai tura da sunana cewa gashi gashi, sai aka ce to ai za a ba mu ma'ahadin luga a wannan lokacin. So kawai sai aka turo ko a ranar da ya tura, ranar da ya tura da daddare ne ma muna tare da shi, washe gari sai turo mun cewa gashi an kafe sunayenmu, kusan mu bakwai wa'inda ya tura sunayenmu a wannan lokacin cewa an ba mu admission. Da haka sai me ya rage shi ne mai shirye-shiryen tafiya abin nan.
So a wannan lokacin ni ne ta ɗan yin kailula ma haka, saboda kawai ni ina jin Sudan ɗin bata kwanta mun ba, saboda ga Suriya can da ina ganin yau gobe jibi za a daina wannan abin da ake yi.
Kana son ka je Kana son ka je ƙasar Laraba mai maiko kenan ko?
Kuma ina ganin kusa da Saudi. Yawwa, in je Ba ma wannan ba ma, saboda abin da yake dan kwadaita da ni shine me shi wancan Aminu da yake ce yana gaya min su a motocin makaranta ake ɗiban su je su yi umara su dawo a nan Suriya ɗin makarantu. To wannan abin sai yake kara min shi kusan ci a to ai gani ma zan dinga zuwa, misali a ce kusan duk wata sai na je Saudiya na yi umara, ko duk ƙarshen semester sai na je Saudiya, sai na zo gida, sai na so duk irin wannan abun kuma ina
Ai Sudan ɗin ma kawai Bahar Maliya ne ma misali.
Gaskiya dai a wannan lokacin so, amma dai kuma kaga da ake Allah ya kaddara, sai kawai lokaci guda sai babanmu ya ce, "Kai, wai ba ka samu admission ba?" Na ce mai, "Eh, ai ga admission ɗin kaza." So a lokacin akwai wasu ɗalibai da 'yan ajina da kuma za a yi saukar su. Sai nake ta jan kafa, nake ta jan kafa. To ana gama saukar su, shi ma ya gane haka. Ana gama saukar su sai ce, "To lalle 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 ai fa biza ka ta fito," dan biza ta hata kusan karewa a lokacin.
Yani yanzu a nan man Salisu, a nan gida duk sun yi amanna akan cewa ka je Sudan shikenan ba komai, har an yi visa da sauransu.
don haka me kake baka
To ba mu labarin fitowanka daga gida, hawanka jirgi, ban san ko shine farkon fitowanka daga Najeriya ko zuwa wata ƙasa ta waje.
Eh, gaskiya a wani lokaci shine farkon fitowa ta daga Najeriya in je wata ƙasa. Shine a lokacin na samu ɗan matsala a ranar da zan taho. Ranar Laraba lokacin su A aka ce ma ai akwai jirgi da yake zuwa baya transit, ma'ana baya tsayawa, kawai daga ya ɗauke ka daga buhu sai tukunya, ma'ana daga Kano sai Khartoum, ba inda za a tsaya. To sai na ce a to ai wannan ai sai ya fi domin a tsaya ana delay, ana kaza ana kaza. So Allah bai nufa haka din ba. A muka zo, aka zo muka auna kaya tun sassafe, aka ce mu fito ƙarfe 6 na asuba. Daga ƙarfe 5 ne ma ko 6 muna yin sallah asuba da muka fito. Aka kawo ni airport da yan uwa, aka gama abin nan har jirgi muka shiga cikin nan, muka auna kayan mu, muka zo muka yi boarding, muka zauna muna jiran jirgi ya zo. So da jirgi ya zo, abin da ya dan cire mun ma san Sudan ɗin a wannan lokacin, na ji kamar na koma gida, sai aka ce wai ai
Daga airport?
Eh, tun daga airport. Sai na ji kai gaskiya ni fa sai na koma. Dalili ko shine sai na ji an ce ai jirgi ya zo. To da jirgi ya zo sai aka zo ana cewa wai za a rage mutum huɗu.
Za a rage mutum huɗu.
Za a rage mutum huɗu. Me dalili? Ai jirgi ya yi yawa. Eh, na ce a jirgi ya yi yawa kamar ya dama jirgin haka ake yi. Duk da dai ba wai ba taɓa hawa jirgi ba, na hau jirgi irin zuwa Abuja da wasu da haka da sauransu. Sai na ce a to, na ce ikon Allah, na ce jirgin kamar motar Jakara asibiti a ce ka zo hawa a ce ta ci.
Ta cika. Saura su koma gida.
Na ce kai. Yawwa, wasu su koma gida. Na ce kai gaskiya fa wannan akwai matsala, gaskiya. Akwai matsala.
Ai kai sa tun da kai baka cikin wanda aka mayar.
Ai aka rama kalla ba a zo gurmu ma tukunna. Ai ana zuwa sai shi manajan Sudan iya ɗin, ina jin haka sai na zo na same shi saboda na san shi sosai. Kuma akwai wani ɗan uwanmu ko wance wanda ya aka tura mai ma ya siya min ticket ɗin, kusan ɗan uwa ne haka nan ɗaya da shi. Sai na je na ce masa, "Malam Bashir, ana cewa mutum za a rage mutum huɗu, kuma gashi na ji kana selecting mutane ka banni na zauna." Sai yake ce ma, "Ai kai ɗan gidan Oga Badamasi, dan haka ka tsaya kai ba wani abu." Na ce in tsaya ba wani abu me? Najeriya fa muke, ya kamata ka
kana sa tabbatar maka.
Sai na ga mutane suna ɗiban kayan su daga an buɗe ɗin suna zurawa a guje suna tafiya. Na ce kai, ba zan yi wannan abun ba, kada na je ma na faɗi in je jirgi ban san an ce sai an haura gajimare.
Kana jiran gawan shanu.
Yauwa, ana jiran gawan shanu. Can dai aka ce jirgi ya cika. Ai sai dai mu koma sai wani satin. Kuma wannan lokacin under probability.
Ka koma
Jirgin in ya zo satin, wani satin ba zo ba.
Asha.
Na zauna dai na tunani, na ce kai gaskiya ni fa wannan ba za ta yi ba. Ba zan koma gida da wannan yanayin ba.
Har ka ka yi ban kwana da jama'a shikenan ka tafi, sai a gan kuma ka sake dawo.
Yawwa, ga sakunan mutane ma
Ina ganin ba in ka dawo gida ba kai ba fita.
Yawwa, na ce gaskiya hakan ba za ta yi ba. To Allah dai cikin ikonsa dai sai ya nufa cewa muka zo muka ce to kawai su ba mu kuɗin mu, lalle su dawo mana da kuɗin mu. Bayan sun kawo mu office kenan, wai za su yi mana da booking zuwa wani satin.
So a sama sai muka gani da wani, akwai wani ana ce masa Sibawaihi. Shi zai zo ya munakasha ne na daktora nashi. Wani ɗan ma'aikacin Triumph ne, Abubakar sunan shi, suna kiran shi da Sibawaihi. Sai ya ce ma ai akwai office ɗin Egypt a nan sama. Sai na ce masa okay, to shikenan, ai mu je mu gani akwai, ka je ka gano mana, ni zan tsaya kada wannan manajan ya tafi domin su ba mu kuɗin mu. In har akwai booking a yau da daddaren nan kawai sai mu tafi. Ban gaya wa kowa a gida ba sai baba. Na kira baba na masa bayani, ya ce ga halin da ake ciki kaza kaza. Ya ce to shikenan, Allah ai Allah dai ya tsare, kuma dai ka ja a daidai san inda za a yi din dai, tunda ka ce akwai inda za a yi.
Na'am.
So muka dai suka ba mu kuɗin mu dai ce muka tambaya, suka ce mana akwai jirgi ƙarfe 12 a lokacin na dare. Muka ce to ba matsala, muka karɓi kuɗin mu muka yi wani booking ɗin a Egypt A. So haka dai Allah cikin ikon sa ban ma koma gida ba, na je gidan wata mahaifiyar mu a nan Brigade. Dare yana yi na taho airport na kuma wanda na
Ka je ka ɓoye ka kashe waya kenan ko?
Lallai kam.
Sai man Salisu, ka zo Sudan, na san ka samu abin da kake buƙata na karatun hadisi?
To wallahi, to da na zo Sudan ɗin ma dai sai ta aka kuma sai aka ce ma ai fa sai jami'ar Qur'anul Karim su ma kuma masters suke yi. Na ce ah, na ce ni da ko diploma ba ni jami'ar Qur'anul Karim ta wannan ta nan Omdurman ba. Sai aka ce ai sai ita ce kaɗai suke yin hadisi a wannan lokacin, shi ma kuma masters. Na ce to ni fa ko diploma fa banda, kuma a ce mai in yi masters, a gaskiya to Sudan ɗin ma fa ina ga fa ba zai yiwu ba, zaman ma fa ba zai yiwu ba. So dai na dai zauna dai, Allah cikin ikonsa dai na ɗan zauna dai a wannan lokacin, bayan irin gwagwarmayar da muka sha a airport, tunda ni na yi islamiyya ne, ko in ce makarantar Qur'an na yi ta tahfiz, na ɗan iya larabci na haka na kusa. So tun daga airport da na shigo sai na ji ana wani irin larabci wanda ni ban taɓa jin shi ba. To abin kawai da sai na ta karkare na yi larabci na, sai in ga mutumin da nake mai wannan larabcin baya ganewa. Na ce a'a, nake to wannan ba matsala.
Zai iya ce maka ma kai baka iya larabci ba.
Ban iya larabci ba.
Ko ya ji kamar kana karanta masa Alkur'ani ne.
Eh, to wannan abin matsalolin na ce to wai ba an ce ƙasar Larabawa ba ce ba? Ni kuma na ɗan iya larabci na tun a nan gida. So dai abin da sai na samu wani a wannan ɗin sai nake tambayan shi. Irin ban ga kayana ba haka sai nake tambayan shi. So shi na fahimci ya ɗan iya turanci, to amma dai irin turancin nan dai haka dai na ya ɗan fahimta dai ai.
Na Larabawa, eh. Na'am.
Yawwa, eh, ya je ya ɗan jawo min kayana haka muka tafi, ya nuna min haka dai, yana ma nuna min inda kayan nawa suke da sun, domin ban fito da wuri ba saboda za a yi mana wannan stamp da waye, mun cike takardu mun yi waye kaza, har kayan ma sun fito ma mun ban fito da wuri ba da wannan. So na samu dai na ɗauko kayan, na taho, sai bayan na taho sai wani sai ke ce min wai dolar dolar. Na ce to ikon Allah, dolar me kawo maganar dolar kuma a cikin airport?
Dala kenan.
Eh, to kuma da yake kuma na dan mutane an dan gaggaya min, ka san in zaka taho za a ce in ka zo airport wani ya baka sako ka sa a cikin kayan ka in baka san shi ba, ko da ka ji irin wannan hudubobin am. Sai na ce to wannan macuci ne, da haka ni ba zan ma saurare shi ba. Kawai dai na jawo kayana har na fito ba wanda ya tambaye ni ya ce mun komai.
Ka san da yake idan haka kamar bako ne kuma wani wanda bai za suna gane alamun wanda bai sa fita waje ba haka, sai a dan samu a dan taɓa shi.
Eh, gaskiya ne. Eh, ko za a yi abin nan ba. So dai haka dai na samu dai na fito daga cikin airport, ban kula su ba, wanda na abin nan dai na fito.
Ko Malam Salisu, zan ce to so da yawa irin wannan idan zaka je Sudan zaka ji wasu maganganu akan Sudan na daɗi da maras daɗi, musamman ma Sudan da yake tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna sosai ta ɓangaren yaƙi da sauransu, yaƙin da aka yi na kudancin Sudan a lokacin da kuma yammacin Sudan na Darfur.
abu na farko da na fara
Sannan akwai kuma sauran labarai su ma na jami'a, tun da duk yadda aka yi akwai ɗalibai da yawa ko in ce 'yan ƙasashen da suka zo suka yi karatu suka koma. Abin da labarin da ka ji akan Sudan, shin da ka zo Sudan ka same shi ɗin ne ko kuwa akwai bambanci akan abin da kake ji?
A gaskiya akwai bambanci sosai gaskiya. Duk labaran da sai na ga to ai wannan ai kamar ma wannan labarin ƙanzon kurege ne ma ake yi kawai.
Kaga tunda mun zo Khartoum da 'yan sauran misali Madani, nan ne dama na samu admission a can. So duk wannan wuraren da na je sai to ai wancan labarin da aka ce Sudan ana ta yaƙi sama da shekara kusan shekara 30 ko shekara 20 da wani abu kaza kaza, to ai mu ba ma za mu san ana yi ba ma. Tunda an ce a wani yanki. To sai abin kuma sai samun zil na cewa to lalle ni sai na je na tabbatar da wuraren nan da aka ce ana yin irin wannan matsaltsalin din na abin nan. So gaskiya ba haka na same ta ba, gaskiya na samu Sudan a ƙasa cikin aminci, zaka yawon ka duk inda kake so kowane lokaci. Kai hatta ma wuraren da aka ce ana yaƙi din zaka iya tafiya cikin normally ma sai da daddare ma ake yin tafiye-tafiyen kana so ka ji daɗi da wannan, kamar yadda ni na experience kuma na jeje wannan wuraren.
To da yawa mafi
a nan kawai dai abin da na samu shi
a nan in kana cikin Sudan ma za ka ji labarin yaƙin ma kawai labari kace, wani lokaci ma abubuwan ma za a yi ma baka sani ba.
Wallahi baka ma sani ba, sai dai kawai kai ma ka karanta kamar yadda yan gida suke karantawa, saboda me distance ɗinka tsakanin ka da wannan abin, wurin da abin yake faruwa din da wannan.
Na'am. Taman Salis, saboda yanayin lokaci bari mu ɗan takaita yanzu. Insha Allah an samu shiga jami'a, an yi karatu jami'a, an samu shiga tsangayar kulliyatul hadisi. Har yanzu dai ina nan bayan ka da wannan tambayar, ka samu ka shiga kulliyatul hadis? Kana son ka zama prof a hadisi? Koko akalar ta canza?
A to ai akala ta canza ma kawai. Ka san ita rayuwa da ma abin da wanda kuma har yanzu still dai ina da wannan buri din gaskiya. A yauwa, domin da na zo din kaga ko jami'a da na fara na nema nan a lokacin jami'a Ifriqiya ana admission, bayan tun da wannan ne na shekara guda kenan kamar ma'ahadin luga kenan, koyan larabci. So na samu admission a nan jami'a Ifriqiya, sai suka bani wannan dirasatul islamiyya, Islamic studies. So kuma na ga to da ni Islamic studies dama second choice ina shine ina so in yi law. Kuma a wannan shekarar da za mu fara din sai aka ce an raba kulliyat wannan dirasat wal wa shari'a wa dirasat da a haɗe suke. Sai aka ce an raba, sai na ce gaskiya ni law ɗin nan nake so kawai. Ina so zama lauya. Yawa na bar wannan tsarin din na bar shi.
Na'am.
To haka dai muka tattawa dai lokaci tafi wa ka ciwa tashi, har dai na ma canja ra'ayi ma kawai gaba ɗaya. Na ga akwai nan makaranta da yawa nan jami'a Ifriqiya din, sai na ce to kawai sakamakon wasu matsaloli da suke dan faru da waye da sauransu, sai na kawai baran ajiye ma jami'a Ifriqiya din kawai.
Ya salam.
Sai na samu nan Ma'adul Islami tarjama nan Islamic Institute of Translation. Sai na ga cewa su ai abin ma da ake yi a digirin, zaka karanta Larabci na farko, zaka karanta Turanci, zaka karanta kuma Faransanci. Sai na ce a eh to wannan to ai ina nan dai akan bakana din.
Ka koyi
domin tarihin Imam Albani yawwa yaruka daban-daban, domin Muhammad Nasiruddin Albani, malamin hadisi nan sananne, dan Albaniya, a tarihinsa mahaifinsa abin da ya fara sa shi yake kenan sai karanta luga. Wannan luga din da ya karanta ya buɗe masa ido wurin yin karatun addini. So ni kuma sai na ga shi Larabci mahaifinsa ya sa shi kaɗai ya karanta. Sai na ga ana akwai Larabci, akwai Turanci, sannan akwai kuma Faransanci. Sai na ce a to wannan kawai shi zan yi. Kuma da a digiri. Na ce masu to a duk da wahala abin da aka ce min akwai wahala in kun tafi makaranta tun ƙarfe 8 ba za ka fito ba sai ƙarfe 5 na yamma kullum, kuma babu wani rana kuma har ku gama haka ake. Na ce duk ato me kawo ni Sudan nan, ai karatu ya kawo ni. Dan haka
neman ilimi dama ai sai ka ɗanɗana kuɗanka kafin ka abun nan, kamar ƙarfe ne ai idan an sa shi cikin wuta, sai an sa cikin wuta aka fito da shi sai ga ya zama to kamar abun nan. Sai ma masha Allah.
Gaskiya ne ya
Tayyib, a yanzu me za ka iya tuna da shi a zuwan ka Sudan wanda za a ce abu ne da ya baka al'ajabi ko ya baka dariya ko ya baka mamaki da tausayi a zuwanka a Sudan, ko in ce zamanka a Sudan?
So wallahi abin da ya fi bani irin zan ce al'ajabi shine me, na farko dai ita Sudan, duk yanda kake kowaye kai a duniya, in dai ka zo Sudan sai ka yi haƙuri. Shine matakin farkonta. Yawwa, dan a wani lokacin na kawo wani istilahi na ce gaskiya mu dai a da can muna karanta asabaru. To wallahi ba mu san shi ba sabarin nan, asabar asabar, sai da muka zo.
Ai la tablugha al-majd hatta talqa as-sabira.
Gaskiya ne, saboda me?
Musamman a Sudan.
Wallahi ko nace to sai ka zo Sudan zaka yi haƙuri, saboda me? Zaka ga wani abin, musamman ka zo wurin yin iƙama. Zaka ga ka ja layi, ka zo waye. Muka zo wurin neman admission ɗin nan shi ma Jami'a Afirkiya a wannan lokacin, wurin karɓan admission letter ne, wurin registration kai. Muka ga fa kuɗi za mu biya fa.
Ka yi ta haɗuwa da ijra'at kenan. Ijra'at, komai ijra'at.
Ba zan taɓa manta da wani wahalhalu da aka sha ba da abin nan a wani lokacin. So amma alhamdulillah jami'ar da ne kan ban samu wannan matsala. Duk da kawai kalubalen da muka samu shi ne karatu a ciki dama asalan ba mu da yawa. Gaba ɗaya wanda muka yi graduation ko 30 ne da wani abu muka yi a 40 ke da wani abu muka yi graduation.
Masha
Abin nan ɗin. A yawa abin da muka gama. Kuma alhamdulillah karatu duk da dai karatu jahannamiyul karatu ake yi da waye da sauransu, zaka ga tun safen nan hawan nan yamma, a maimakon semester ko shekara kuna ƙara gaba ana rage muku mawad, to amma sai ka ƙarawa ake, lokacin ƙara shi ake yi da abu da sauransu. Amma dai haka Allah, tunda kaman digiri suna cewa kaman digiri uku ne kake yi misali. Akwai English mai zaman kansa, akwai Arabic mai zaman kansa, sannan akwai kuma French. Duk da French ne kawai ana yin
Kusan ya zama tarihi kenan.
Yawwa, alhamdulillah abin ya zama tarihi.
Dai Man Salisu, bari mu zo a Africa TV 3, tunda dai mun ji labarin su da akwai abubuwa da dama wanda lokaci ba zai iya ba mu damar tattaunawa da su ba. Farkon alaƙar da Africa TV 3.
Na'am.
Farkon alaƙan ka da Africa TV.
So wallahi farkon alaƙa ta da Africa TV 3 shine akwai
Malam Salisu, kafin mu shiga cikin wannan maudu'in, ƴan uwa masu bibiya, a bayanan da Malam Salisu ya akan daga Najeriya har zuwa zamansa Sudan, wanda yake da tambaya ya rubuto mana da ita, abin da kake son ka ƙara sani akai sai ka rubuto mana, insha Allah Malam Salisu zai amsa muku. Na'am Malam Salisu.
Insha Allah.
Faddal.
Na'am, gaskiya farkon alaƙa ta da Africa TV shine akwai ɗan uwa Malam Munir Sani Fura Girki.
A wane ne akan layi?
Wanda a wannan lokaci. Na'am, na'am, wane ne akan layi? So lokacin muna dai kaman akwai kuma ɗan uwa Malam Umar Alhaji Yusuf, Umar Ariba kenan, wanda still yana nan har yanzu ana fafatawa ko in ce ana gwagwarmaya da shi. Lokacin duk dai muna tare ana ta yan abubuwa wakaciwa tashi dai faɗi tashi dai na Sudan dai duk da ake yi dai misali duk tare muke yi abin nan. So Malam Munira a lokacin sai ya fara shigo da ni, akwai shiri da aka yi na gaishe-gaishen sallah ne nake tunani. Na tunanin a 2014 ne ko 2015. Ina ga a wani lokacin ne na fara zuwa Africa TV. Ina ga ko 2014 ko 14 ko 13 ko 15 na fara zuwa. So daga wannan zuwan da muka yi sai na ga kai abin ai ya burge ni matuƙa gaskiya. Kuma sai na samu labari irin wuri ne na da'awa, wuri ne na kaza, na taimakon addinin musulunci, na kaza na kaza da sauransu. So wannan abin gaskiya ya burge ni, sai na ga cewa gaskiya ya kamata to mu ma din mu zo ma mu ba da tamu gudunmuwar, mu zo mu koyi aiki sannan kuma mu ba da tamu gudunmuwar.
Ya salam.
Ga domin tafiyar kuma tun da dai abin da muka samu cewa wasu ne suke ɗaukan nauyin abin misali. Yawa, sannan ma'aikatan da suke yi kowa dai yana yi ne don yin kansa kuma don Allah. Yana yin ne don Allah ba don wani abu can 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 na abin duniya ba da waye da sauransu. Sai muka ce a to ai wannan da'awa ce, maimakon da kana tara mutane misali mutum 20, 30, 50 ka zo ka karantar da su. So a nan in ka zo kai wannan abin to fa billions of people ne suke amfanuwa da shi. So wannan shine gaskiya farkon alaƙa da Africa TV, na ji na samu zeal na cewa lalle ya kamata in zo in ba da gudunmuwa, kuma ya kamata in zo in samu wani abin da ni ban da shi. Tunda ina daga cikin abubuwan da nake so a rayuwa shine me, ina son aikin jarida, wanda shine ma abin da yasa alaƙa ta da shi mun Sani Fura Girki ta ƙarfi sosai da sosai.
Kenan ma ka zo da hadisi, sannan kuma ka zo kana son ka yi law, kana son ka yi jarida, kana so.
Eh na'am. Eh, wannan duk abubuwa ne na rayuwa. Zaka ga mutum yana yaro sai ka ji mutum ya ce yana so ya zama lauya, yana so ya zama malamin hadisi. Farkon dai wanda ya fara samun karanta hadisi shine mahaifina gaskiya, saboda ina son karatun hadisi sosai.
Ka samu damar, wani lokaci ka samu wannan damar ta ka zo a Africa TV masalan ka fara koyon aikin jarida za a ce, ko koyon aiki akan abin da ya shafi sadarwa?
Eh, gaskiya lokacin tun da ka ga yanayin karatu na muna yi ne kusan tun daga safe har yamma, sai zamanto cewa ni bana ma fitowa normal daga makaranta sai bayan sallar magariba. Saboda ƙarfe 5 muke gama lectures duka, ko ƙarfe 4 da wani abu sometimes. So sai in zauna in shiga library, in zauna in ɗan yi karatuka, ko kuma in je a nan cikin makaranta haka in zauna da irin colleagues, abokai na haka, a zauna a yi hira, a sha shayi, a yi waye, saboda ɗan samun refreshment haka. So in magariba ta yi sai in fito nan Africa TV. In zo a nan ne na fara koyan CG, shine kamar rubuta sunaye haka da sauransu. Wannan in ana shiri, ɗaga waya farko na fara yi kafin in zo in fara koyan CG ɗin. Daga nan kuma sai a hankali wani lokaci haka dai gashi nan dai haka.
Yani rubuta Ɗaga waya da rubuta sunan mutum idan ya kira ko? CG.
Na'am, eh, ɗaga waya da kuma rubuta, yawa, da kuma rubuta sunan mutum idan ya kira.
maudu'i.
Na'am.
Na'am.
To kaji dai wannan. To don haka ina zuwa ne da daddare, ma'ana shirye-shiryen dare, wanda a wani lokacin shine ake yin shirin live.
Shirin kai tsaye.
Yawa, so yawa, shirin kai tsaye, na'am.
Sai ba nan ne aka ga cewa ka dace da, tunda ina a lokacin ba a fara wani shirin yara ba ko? Da aka kashi aka cewa kai ne ka fi dacewa da ka gabatar da shi saboda yanayin naka na mai kama da yara ya ne?
Gaskiya ne. Ka san a lokacin da muka yi ta abin nan Africa TV tun an daɗe, kamar wanda ta faɗa wa masu sauraro ko in ce masu kallo, kun sha gaya musu cewa Africa TV ta daɗe tana son ta fara gabatar da shirye-shiryen yara. A cikin, domin dukkanin su manya ne, malamai ake kawo, wanda kuma ya kamata dama mu ma muna cewa ya kamata a kawo yara domin su ma a ba su daman su, yara manyan gobe, kaza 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 da sauransu. Wanda haka akwai dan uwa ya haya Mukhruj, a wannan lokacin ina tunanin sau da yawa an zo ana shirin live sai ya dinga tsokana ta, a dinga cewa ko an yi magana a shiga in je gaba, irin tsokanan nan, shiga yau ai ni ne muqaddim, ni ne ai yau Salis Allaila huwal muqaddim, in za a yi shirin manya sai ta ma mutum fa cewa ga ba ka za maka amfanar maka za ka ba ai kai a samu maka in ta dare ka shiffa bas.
Shifra
yara yan musu musu a kawo maka bas. To muna irin ya sama da shi, wani lokaci na zo sai in tsokane shi ma, sai in ce na sa kaya masu kyau na shigo, sai in ce Allaila anal muqaddim, sai harare ni. To irin wannan abin da
Ya salam. Akwai wata tambaya da ta zo daga, bari mu karanta ta kafin mu wuce, daga malam
Na'am.
Ina ganin gidan ƙaya ne, yake cewa wai kowane ko sai da ka karanta guda uku, guda uku, duk da ban gama fahimtar tambayan tasa ba. Yana cewa kowane courses guda uku sai da ka karanta su duka uku.
Eh, na'am, haka ne. Ai gaba ɗaya wannan digiri ne akan full languages, akan yare guda uku nan duka gaba ɗaya. So don haka lectures ɗin sai suka zama suna da yawa. Ai
Ma'ana yanzu kana da kai a jami'ar ka karanta Larabci, ka karanta Turanci, ka karanta Faransanci.
Na'am, haka ne, haka yake, haka yake.
Na'am. Duk kuma masha Allah, alhamdulillah ne an samu an goge a ciki.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah,
alhamdulillah. Jama'an Salis, me farkon labarin fara shirinka na yara manyan gobe Africa TV, inda aka fi sanin ka? Shine farkon zance dai wanda jama'a suka waye ka sosai.
Ina ban ji tambaya ba ne, to ya dan katse kace ban ji ba.
Nace farkon fara shirinka na yara a Africa TV.
Na'am.
Muna magana akan shi ne sai muka shigo da waccan tambaya.
Eh, na'am, na gane. Eh, farkon fara shiri na Africa TV na yara shine lokacin da aka zo aka ce kawai ai gashi an ma fara shirin. Za a fara shirin yara lokacin Umar Alhaji Yusuf, ko in ce Umar Ariba, a lokacin sai ce mu ai za a fara shirin yara, kuma ni da ɗan uwa Ammar za mu dinga gabatar da shi. Wanda Ammar dai daga baya ne ya kukuɗe gaskiya. A yawa abokai na sun sani, kowa ya sani, abokai ni ne da yanzu ina nan da yanda nake yawa lokacin da muka fara a ranar farko.
Amma Ammar ya tafi kenan. Ko shi bayan ya abun nan ne shi ma ya buɗe koko bayan ya abun nan.
A ina ai Ai yana zama ango gaba ɗaya sai fara min wani gane gane ma gaba ɗaya.
ango eh.
Ya fara min wani gani gani, wai shi yanzu in an shigo shirin sai ya dinga ja da baya da baya, wai shi kunya yake ji. Sai nake to gaskiya ko ma zan kore ka ma daga cikin shirin nan.
Shi ma yanzu ya zan baba kenan.
Da za mu zo mu Eh, a wai shi a wannan lokacin wai nuni yake fa shi yanzu fa sai dai a tura shi fa cikin shirin manya. Sai dai ya dinga kuma na ji daɗi har yanzu ba fara sa shi cikin manya ba, ina nan ina cewa sai na dawo da shi cikin.
Na'am. Dave, za ka iya tuna ran da kuka fara gabatar da shirin na yara?
Na'am, so dai wannan shine. Wallahi na ji da ranar da muka fara gabatar da wannan shirin, gaskiya in ban manta ba, kusan dukkanin wanda suke a gidan talabijin ɗin nan, tun daga kan directors ɗin har kan ma'aikatan da waye zuwa aka cika studio, wurin control da studio ko ina mutane kowa ga baki ana ganin to fa yau ga abin da ma'ana abu ne da tasha take buri take fata, yau kuma gashi ta same shi.
Ai wallahi. Control ba? Kusan ma
Tasha Afirka TV wanda ita ce.
za a iya cewa shine shirin farko kai tsaye na yara a duk gaba ɗayan tashoshin guda uku. Kusan Africa TV 3 ita ta fara yin shirin yara kai tsaye a wannan lokacin.
Eh na.
Shi yasa kamar yadda ka faɗa, dukkan har hukumomin tashar gaba ɗaya, yani na har sama kololuwa a lokacin sai da suka zo suna kallon shirin.
Gaskiya. Eh na. Na'am, alhamdulillah. Kuma kaga a wani lokacin babban abin da ya ƙara faranta min rai shine ne inda shirin ya kyau matuƙa sosai da gaske. Ma'ana ana cewa kyamara kusan haka ne gaskiya. Ga duk wanda bai saba fitowa a kyamara ba, in ya zo ranar farko sai ta nuna shi.
Na'am.
So amma Allah cikin ikonsa da yake ni wannan taufiki ne na Allah. Daga ni har Malam Amar ɗin babu wanda kyamara ta nuna. Dai da dai akwai babbar giwa a lokacin da an kara maka nawo ka shigo ka yi directing namu a lokacin.
La, la, la.
Wani abu ganin ka ne yasa kyamarar bata nuna ba gaskiya, kara maka lawo.
Wannan taufiki ne daga Allah gaskiya, subhanallah, wannan rance lokaci ne gaskiya, yani a cikin tarihi za mu ambace shi a duk inda musamman a wannan aiki bisaraha gaskiya ba za a manta da shi ba.
Na'am.
Taman Salis, me za ka iya tunawa tun da yanzu alakanka da Africa TV 3 zan ce ta fara faɗi sosai.
Gaskiya.
Da ba ka fitowa ana gayyatan ka ne a shirin matasa masalan.
Na'am.
Ka zo kana wa'ansu aikace aikace ta bayan fage, har yanzu ka zo ka fara fitowa a akwatin talabijin a shiri na musamman wanda kusan dai za a ce za an yi masa alama da kai, yani duk wanda ya ganka zai ce ga mai gabatar da shirin yara nan.
Na'am.
Na san yanzu alaƙar ta da ita hukumar Africa TV 3 da kuma masu kallo wanda suke bibiyar wannan tasha.
Na'am.
Bari mu zo a su masu bibiyar tasha mai albarka. Ya alaƙanka take bayan wannan shi?
Na'am. Gaskiya wallahi alaƙa ta da su na da alaƙa mai yawan gasken gaske gaskiya, alhamdulillah. Dan sau da yawa sai na je wuri ban san da mutane ba, kawai sai in ji ana kai. A dan farkon ma abin da ya fara wannan ina bayan mun fara gabatar da wannan shiri din, akwai lokacin da na zo gida ziyara. Na zo nan Najeriya abin nan, to ina gabatar da shirin. So ina zuwa daga airport na fito kenan tare da wani ɗan uwa, wani Dakta, so mun fito tare da shi haka. So lokacin na gaji gaskiya, kaina yana matuƙar ciwo sosai sosai, don bana ganin ma mutane sosai haka.
Na'am.
Sai na ji ana kai shi ne, sai na ji ana kai ba shi ba ne ba.
Ana nuna ka kenan.
Sai na ji wasu suna ta ɗan musu haka, shi ne ba shi ba ne ba. So shi wanda muke tare da shi sai ce shi ne wane ne? Sai suka ce manyan gobe mana. Sai ce to da na ji an ce manyan gobe sai na ce a ikon Allah. A eh suka sai ɗaya mata sai ta ce mu bawan Allah to ka zo mu gaisa mana. Sai na ce a ikon Allah. Sai na san ina wuni ko a ina kwanan ku ko ina gajiya da sauransu, muka gaggaisa tare da su. So gaskiya na samu to wannan abin ya fara bani mamaki, na ce a wai har a Najeriya ma gashi tun daga airport an fara wannan. Na ce to sai na ga abin ma ya expanded har a waje, in na shigo cikin unguwa, wata unguwar zan je ziyara ne kawai sai in ji yara sun biyo ni suna manyan gobe, manyan gobe, kaza kaza da sauransu, irin wannan abubuwa abin nan. So alhamdulillah yana da alaka mai ƙarfi.
Ma'ana yanda ake kallon tashan abu ma har ya wuce tunaninka, ta yanda jama'a duk da cewa ga ka fitowa haka ke sai duk inda ka shiga ana aiwa ne, musamman ma dai yara ƙanana.
Wallahi. Wallahi sosai, da manyan ma da waye da sauransu. Dan ba ina tunawa zuwa na na ƙarshe da na yi, wanda ina tunanin a wannan shekarar da muke ciki, ina ga February kenan. Na zuwa Egypt Air ne lokacin, tun daga airport shi ma again.
Za mu fito haka. So sai na ga wasu bayan Allah za su tafi umara, wannan suna ta kallo na dai haka, ni ban ce da su komai ba, ban abin nan ba. A can sai da muka shiga jirgi, so sai Allah ya sa sai muka zauna kusa da wata haka da yadda ya karama. Sai yadda ta sai ta dinga irin ta kamo ni ta waye haka. So ashe wai tana ganin na ita kuma tana ganin kamar ni ne kamar ba ni ne ba, saboda a gaskiya a lokacin tunda ana dan yin wannan sai na sa ƙananan kaya ne, ba kaya normal da aka saba gani na da shi ba, na sa suit ne da abin nan haka. So matar ita ma sai ta kallo na, wai tana ganin ni din ne ko ba ni din ba ne ba da wannan. So har dai ta kai ga cewa bayan mun zo za mu yi transit, ni zan yi transit, ta ma su transit, za su wuce Saudiya, za mu fito, sai take cewa haba ai ni ko bawan Allah kamar na san ka fa, tun da muka hawo jirgin nan nake ta kallon ka, kai ne ko ba kai ba ne ba? Sai na ce eh to watakila za ki iya sani. A'a, sai ta ce ni na ga Amatullahi sai kamo ka take, har ta kai ga ma cewa na ɗauke ta na riƙe ta haka, ina riƙe da ita. Sannan sai ta wannan zo yarinya ce karama tana dan magana dai kaɗan kaɗan. Ashe wai tana ta ce ashe Amatullahi kallon ta da in ana shirin nan zuwa take ta sa talabijin ta kori tana kallon ka tana wannan, shi yasa take ta wannan. Sai na ce mata eh gaskiya ai Sudan, bawan Allah ina za ka yi? Sai na ce mata ai Sudan zan tafi. Sai ta ce haba kai ne? Sai na ce ni ne wa? Ta ce wanda yake shirin yara mana. Sai na ce mata eh wallahi ko ni ne kaza ka. Ce ai ban gane ka ba, ai manyan kaya kake sa yanzu, ka sa kaza kaza da sauransu. To Allah cikin ikonsa dai har da muka fito din dai transit din dai mutane suka zo suka yi ta selfie, wannan ya zo ya ce Allah muku albarka, sako na zuwa ga Magawata, zuwa ga Umar Alhaji Yusuf, ma'aikatan nan dai aka dinga zaino su kala daban-daban.
Wallahi abin na wannan gaskiya irin addu'o'in da mutum idan ya haɗu da irin wannan bayan Allah yanda suke masa addu'a, sai ka ji ka ƙara samun ƙwarin gwiwa sosai wajen ci gaba da wannan aiki. Sai Malam Salisu, idan muka dawo ɓangaren gabatar da shirin yara, tunda ta'amuli ne da yara wanda za ka yi ƙoƙarin kai ma ka ga cewa ka saje ka zama kamar yaron, irin yadda saƙon da kake son ka isar masa, bayan da kana son ka isar da wannan saƙo ta hanyar da zai isa a gare shi, amma a yanayi na yara. Ban san wani irin wahalhalu ka sha a wannan ɓangaren ba wajen ka ga cewa kai ma ka zama yaron a daidai wannan lokacin da kake gabatar da shi.
To a karama kalla, ai shi wannan ka san kowa dama mu'amala da yaro kamar mu'amala ne da dabba. Musamman yaro shi kawai dabba ma zaka ce kai. Yawwa, saboda me shi halayyar shi dole kai zaka yi control na shi, kai zaka yi masa kaza, kai zaka yi masa kaza. So gaskiya ni abin da irin na dan fuskanta wani lokacin yan wahalhaloli haka, wahalhalar kuwa yaro da yaro ya bambanta. Wani yaron zaka zo tun daga gida in kuka fito da shi zai zo ya ta wasa ya ta kaza, sai ya bata ma rai ma misali. So wani lokacin a cikin shiri in baka yi control zuciyarka ba sai kaga har sai ta kai ga cewa ka nuna. Dan ba na manta ko ta yarinya da muke shiri da ita Milanata gidan malam samu naka ya kara masa lafiya. Da wannan dan kaga lokacin ana shirin nan waya ta kusan sikirin biyu ta fasa min a cikin shi. Ta ɗauki ɗaya ta ɗauko ta a cikin aljihu ta wulli da ita. Ta zo can kaza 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 da sauransu wannan abin nan. Wanda a Facebook wasu daga cikin yan uwa da yake alhamdulillah hatta ga social media mutane suna ta mana addu'o'i, kuma da tashar dai gaskiya ana samun addu'o'i wa al'umma, kuma wannan yana nuna cewa Allah yana karɓa.
Alhamdulillah.
Ikhlasi da al'umma kowa yake sa da ma'aikatan suke sa, wanda kuma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
A matsayinka na wanda da yanzu za a ce kana da gogewa ta wannan ɓangare ta gabatar da shirye-shiryen yara. Wani shawara za ka farko in ce nasiha ga wanda suke son su shiga wannan ɓangare wajen ko in ce masu yi ma yanzu din wajen gabatar da shirin yara, wace shawara za ka ba su da nasiha?
To gaskiya shawarar da zan ba su shine na farko dai su yi haƙuri. Ma'amala da yaro dole sai ka yi haƙuri. Yawwa, sai kuma ka kai zuciya nesa. Sannan kuma tunda abu ne za ka yi domin yaro, to kai ma sai ka kankantar da kanka ka koma yaron irinsu. Ma'ana kada ka ga cewa ni babba ne ina da gemu, da akwai wanda muna shiri da su suka dinga ja min gemu a cikin sati wancan ne ma. Na ce ni yaro ne, ce kai gemu ne fa da kai ba, ce wallahi kai babba ne.
Ai a wannan ma idan aka nuno ka kusan nan, ah ce ashe ba yaro ba ne, ashe ma yana da gemu.
So gaskiya dai nasiha da zan musu kenan a matsayin ka kawai ka ɗauki shirin yaro, shirin yara shiri ne wanda yake na asas gaskiya, domin tarbiyyar yaro ita ce asas. Yawa, tarbiyyar yaro ita ce asas.
Kuma yaro ba zai tarbiyyantu ba dole sai da abubuwa guda uku. Yawa, abubuwan nan guda uku su ne: dole sai ka yi haƙuri, sai ka kau da ido, sannan kuma sai me, sai ka kai zuciya nesa. Gaskiya shine kada ka ce za ka dinga yawan kai hannu, ka dinga yawan zagi, ko kuma ya zamanto kana yawan fushi.
Saboda wani lokacin ma yana gani idan ka gayyato yara kafin a shiga cikin studio kana zo nan, zo nan, zauna nan. Wani lokaci in ba kai haƙuri ko wasu ma idan ka kasu ba za ka ma shiga da su a cikin studio ba, ko in ce ba za a yi shirin da su.
Sosai ma. Wani yaron ma kuma sai ka ɗauko shi daga gida faran faran, yana zuwa sai kama kuka. To kaga ba za ka shiga da shi cikin shiri ba yana. So kuma ya ɓata ma tsarin shirin misali. Ka zo da niyyar cewa za ka shiri da yara mutum biyar, mutum uku ko mutum huɗu, ɗaya ɗaya kakare. Ko kuma sai ka shiga da shi ma wani yaron sai ka ga ya ƙi maganan ma gaba ɗaya. To dole kai za ka dinga sa mai magana domin ya yi ɗin. Ma'ana ma'amalarka da za ka yi da shi, ka sakan masa fuska, kai masa wasa, ka mai da kanka shi, inda kawai ya tsana a lokacin irin abubuwan wasanni, ka ɗan yi wa wasanni da shi haka da su, ko da mic ne ko da wani abu da waye da sauransu, domin shi ma dai ya haraka dai kada ya zama jami'a a cikin shiri.
Ya salam. Taiman Salisu, su iyaye akwai gudunmuwar da za su iya baku wajen ƙara inganta shirin yara, tunda ai kana gabatar da shi har yanzu a cikin a can Kano ko?
Eh, sosai ina gabatarwa.
Iyaye suna iya ba da gudunmuwa masu kallo? Akwai gudunmuwar da za su iya saboda inganta shirin?
Eh, babbar gudunmuwa da za su bayar shine kulawa da yaran. Misali, musamman iyayen da ake kawo yaran su, duk lokacin da aka ce za a kawo yaro ko an gayyaci yaro zai zo ya gabatar da shiri, ya kamata a ce uwa ko uba ko mahaifi dai ko mahaifa kai ya zamanto cewa sun dan bashi wani training na musamman akan cewa in ka je ga abin da za ka yi misali na amfani wanda yara za su amfana da shi da wannan. Sannan gudunmuwa ta biyu kuma su ne ga iyaye su kuma da suke cikin gida, idan yaro ya ce da Allah a kira masa waya domin ya ba da gudunmawa ko da ya karatu ko da ya kaza da kaza da sauransu.
A ɗan sa masa credit kenan.
Yawwa, to su ma dai Allah a taimaka din yaron nan, wannan abin zai sa masa mai nishaɗi, watakila har watan ya huce gaba ɗaya yana wannan nishaɗin.
Ka ce
Cewa gashi ya ji muryarsa.
Wanda ba su da wuta su ma idan akwai generator a kunna musu kenan idan lokacin yayi?
Yawwa, irin wannan yaro ya buƙata wannan, saboda me, baka sani ba abu ɗaya yaro zai yi daga cikin yaran da ake gayyatowa sai ya sama ɗanka wanda yake na tarbiyya ne, sai kaga cewa ya amfana da ita har zuwa ga ƙarshen rayuwarsa. Da wannan. Tunda akwai wata uwa kamar yadda take wannan muke communicating da ita a Facebook, take kawai haka nan take ce mu wallahi suna jin daɗi, ɗanta yanzu shi bai da makaranta sama da wannan shiri.
Ya salam.
Kawai komai zai ce a cikin ai manyan gobe an ce a yi kaza, da kanshi zai je yi. Manyan gobe ya ce a dinga azkar, sai ta ga kawai ya dage, mama ki koya min azkar, mama ki koya min kaza, ta ce ita kawai alhamdulillah. Da haka ko da wuta ko ba wuta ko mace ta sha kira ba ta samu. To amma dai wannan sako ne ta isar da hukuma ga hukumar Afirka
Yanzu mun ji a ɓangaren iyaye, su a ɓangaren hukumar ita tasha mai kula da wannan ɓangare na shirin yara, me za ta iya saboda ta ƙara inganta da ƙara jayo su yara da iyaye wajen wannan shiri? Wace shawara za ka ba su ko jan hankali?
To wallahi shawarar da zan ba su shine kuma Afirka TV ta yi iyakacin bakin ƙoƙarin ta wurin entertaining yaran. Ma'ana duk yaron da aka gayyato cikin shiri ya kamata a entertaining nashi. Ta yadda cewa gaba zai ji daɗi kuma zai so ya ba ma abokan shi labari cewa lalle fa an yi shiri da shi rana kaza, sannan kuma me lalle lalle yaran su dinga kallon wannan shiri din. Zai dinga ba su labari. Sannan kuma ga su kansu iyaye za su ji daɗi na cewa lalle su ya zo ya yi shiri kuma ga abin da aka yi masa. Ma'ana entertaining na shi ne an kuma wanda dama ana ɗan yi daidai gwargwado, alhamdulillah. Sannan Afirka TV hukuma ta samar da misali dukkanin wasu materials, abubuwa da ake buƙata domin gabatar da shi wannan shiri din, wanda za su ja hankalin yaro misali yayin da ake yin shiri din da wannan.
To masha Allah, Salisu, muna godiya sosai. Yanayin lokaci mun ce za mu yi mitin minti 30 kuma magana ta ja shiri ya yi daɗi har mun kusa awa ɗaya. Amma za mu rufe da ita mu sake ɗan dawowa Sudan saboda mu tambaye ka, ka san yanayin gari ya ka zo abincin da baka ba irin na Najeriya ba, alal misali za ka samu irin su ful, irin su fasoliya, irin su adas, irin su aishi da sauransu. Wani irin abinci ne ya fi birge ka a nan Sudan na a cikin daga cikin abincin 'yan Sudan?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a cikin abincin Sudan shine salata.
Salata?
Eh, salata. Shine abin da ya fi burge ni. Ni bana ma ni shine ma sai kuma shayi.
Ya shakalin da shi yake? Saboda mutu za su ji amma ba san ya yake ba.
Eh, to shi salata Eh, na'am, salata dai shine kaman kwaɗa da ake cewa mu a nan ƙasar Hausa. Za a samu jirjir, ganyen jirjir kenan, wanda kusan bamu da shi a Najeriya, ba ko na ake da shi ba. Ko na dama da shi din zaka samu bai da yawa kamar nan Sudan. Misali mu ɗauki kamar salak, ganyen salak wanda abin nan, a samu jirjir, a samu kwakwamba, a samu karas, duk a samu tumatir, a ɗan samu ɗan wannan, a ɗan samu lemon tsami haka, ɗan lemon tsami yawa, sannan kuma a samu wannan da yake da sunan shi, ba na sunan shi nan. Na?
Dakuwa.
Kokomba, yawwa, a samu dakuwa.
Abun me suke, me ake ce
Yawwa, ko mu ce Dan ni ka san kara maka zuwa nake jin samu kuli, ba wai dakuwan nake samu ba. Yawa, dakuwan nan ni sai na ga ai kawai ai kwandan jin samu kulin da ƙwarai kawai.
Kar bayan shi na sa akwai ful ai yana ɗaya da cikin manya-manyan abinci wanda ake ci a Sudan. Kar ka ce min dai baka taɓa cin ful ba.
Ai akara makalla, ni ko ka san tun ranar da na zo ina bako, na zo na tare yadda ake yin shi. Ba wai wannan ɗin shi ba, na ga an samu kwalban lemo an sa a cikin wannan, ana juyawa ana juyawa. Na ce kai, gaskiya wannan abinci da aka ci shi akwai matsala.
Amma zan ce ai duk wanda bai ci ful, Malam Salisu, ya koma ya bar Sudan, ai kamar bai zauna Sudan ba.
Wallahi haka ake ka gani gashi na zauna a Sudan. Kuma ina tunanin cewa a cikin suka zauna a Sudan suka san Sudan, ina tunanin in ba a sa na uku ba, ba zan huce na haka ba gaskiya.
An taɓa mu labari da zamu zo ana ci akwai wani abinci da ake dafa shi kusan awa 24 a tukunya da kan wuta. Ashe dai ful ne. Amma gaskiya wannan dai ana faɗa ne, duk da yana ɗaukar lokaci amma kuma yana dahuwa kuma masha Allah ne. Ni dai zan ce gaskiya na ci kuma ina ci. Tun farkon zuwan mu a Sudan suka muka ce bari mu ci mu ji meye wannan abun, amma kuma masha Allah mun ci kuma mun ji cewa yana tafiya sosai.
Ni kai na gaskiya akram kalla yana burge ni matuƙa, saboda me yana burge ni. Amma matsala ta shine me, ni ina da wani abu a rai, kawai in naga abu a tashin farko bai raina bai karɓe shi ba, to sai in dai na ci to zai bani matsala a ciki.
Taib, ka ci fasoliya?
So da haka tun daga wannan farkon da na Na'am?
Fasoliya.
Eh, fasuliya na taɓa zuwa gidan wani biki aka kawo sa, na ce me wani, aka ce fasuliya, na ɗan ɗiba haka ɗan kaɗan na ci. So shi ma dai haka na ji gaskiya bai ɗan kwanta ma a rai ba can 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 da sauransu. Dan aka na makalla akwai da yake na yi mu'amala da 'yan Sudan ko a makaranta, da an tashi da yake dama a makaranta 'yan Najeriya ba mu da yawa gaskiya. Kusan 'yan Najeriya ko foreigners ma gaba ɗaya a cikin makaranta ba mu wuce mu bakwai ba a ciki. So ina da mu'amala da mai ƙarfi tsakanina da su. Ina fito saboda ina so in koyi wannan yaran nasu a farkon fara da muka yi. Darijiya kenan. Sai ya zamanto ban da abokai kamar su gaskiya. In an tashi za mu zauna mu hira, za a zo kuma kasan suna da wani al'ada, za a haɗu matasa a je gurin bakala, a je a siyo wannan ful ɗin a yi fatta, a zo a yi waye a ci. To sai nake musu dabara, tunda sai magarba ta ake zuwa a yi wannan haɗin, sai in dinga sa hannuna ina ɗaukowa kamar ci nake haka.
Yani cikin
Na ɗan sa hannuna ana hira sai a cinye tsaf ba tare da na ci ba.
Bakai na wanda yake cewa mai ɗan wake ne yake cewa ya ni ce nake dambu na. Shi damƙa yake.
Eh, yauwa.
Ko kana sa kana ba amma ba kake ba.
ci Yawa, wani ɗan sa hannun kamar na wannan sai in dinga ɗebowa haka kamar ci nake, saboda ka san an ce ai wani strategy ne. In ka zo garin mutane ka kyamaci abincin su, kana cikin su, to za su iya za ka iya samun matsala.
Musamman Musamman ma nan Sudan da suke da karamci, idan ka zo suka gayyace ka baka ci abinci, sukan ransu yakan ɓaci sosai gaskiya fiye da yadda baka, saboda masha Allah mutanen suna da karamci sosai.
To haka.
Dama Salisu,
Wallahi, to haka dai.
Lokacin namu ya zo ƙarshe, zan ce kalmar ka ta ƙarshe da za mu rufe wannan shiri.
To kalmata ta ƙarshe shine ina wa masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi. Sannan kuma ina ma godiya ga tasha Afirka TV da ba da wannan dama, ko in ce da ba mu wannan dama da ta yi.
Na kasancewa ɗaya daga cikin, ko in ce wanda daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan tasha ɗin. To muna godiya gare ta, sannan kuma muna kuma jan hankalin masu kallo da sauraro cewa lalle su ci gaba da haƙuri da duk abin da suke gani wanda bai yi ba, sannan kuma da ba da shawarwari akan duk abin da suka ga ya kamata a ce an yi ɗin. So ko da ba a yi ba, su dinga bayarwa ɗin, insha Allah akwai lokaci da za a yi. Insha Allah. So muna godiya gare su, Allah ya
Amin. Sannan ni ko a madadin ƴan uwa masu bibiya, masu kallo da wanda suke tare da mu yanzu haka, muna maka addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari, ya nuna muna lokacin da za mu je biki yani suna yani na ran da za ka zama baba kai ma.
Su aka rawa kalla, ina godiya
ƙwarai. To muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Jazakallah khair. Mun gode sosai.
Na gode, baraka.
Allah shukran.
Jazakumullahu khairan. Ma salam. Na'am, assalamu alaikum.